Mardiya wata baiwa Allah ce, ma'aikaciyar banki, shalele a gurin babanta, mai haƙuri. Sannan kuma Mardiya wata baiwa Allah ce da mamanta ta ɗan takura mata a fannin aure. Mardiya tana fuskantar ƙalubalen aure, rashin aure, sannan kuma irin like matsi a gurin mamanta. Mamanta na takura mata akan ta yi aure bayan ta kasa ganewa aure lokaci ne. Sannan kuma tana fuskantar irin like a mata waje mutane irin like suna tausayinta.
Ƙawata, ina fatan dai lafiya wannan kiran da kika min kika ce yanzu.
Kayan lefe aka kawo, amma sa rana wata ɗaya.
Lefe kuma? Wai kina nufin akwatin da na gani da kwalla a falo kayanki ne?
Abubuwa da dama dai Mardiya tana fuskanta gaskiya, tunda 'yan kallo suna gani ai. Eh, akwai haƙuri, sannan akwai dai shi dai aure dai lokaci ne zan ƙara maimaitawa, ya ɗan danganci wani shi ba. Shi ke da sai yawa sai ɓangaren karatu ɗin ma ya danganci haka.
Kaga har turare ne na a ranar ɗan fesa. Na san haka ai zan burge ta. Saboda ana canza ni kana na canza. An sha aski, an sha kaya mai kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wonderful. Wonder shall never end.
Wai daman kai ne ka zo?
Ni ne. Kin san an ce masoyi baya fushi. Wallahi na yi iya ƙoƙarin nan gana manta da ke, amma heart ɗina ya kasa. I am in love. Masoyiya ta Mardiya. You are my golden heart. You are my happiness in sleep. You are my life in large. Kin gane? Ina so ki ji wa'innan zaƙaƙan dialogues ɗin nawa. Ina da yaƙinin idan kika ji wa'innan zafafan dialogues ɗin nawa, you can enjoy it. You can enjoy.
Dala malam dakata. Kana ji na? Ka tattara samarin kafafuwanka ka bar ƙofar gidan nan. Saboda wanda zan aura ya kusa zuwa. Ba na ma son ya san da akwai wani abu a tsakanina da kai, ka gane ko?
Wanda zaki aura kuma? Ina nan? Okay. Ah. Okay, baby. Wato kina nufin don ban da mota shi sa ba za ki aure ni ba. To in don wannan ne, I promise, na miki alƙawarin cewa zan ciyo loan in sai miki mota da zaki baza capacity. Ki juya siyari san ranki, wannan naki ne personal.
Gaskiya darasin ga iyaye ne dama mata. Ka gane? Iyaye mata su dan dinga mana haƙuri. Ba mu idan ta mu za a bi mu ma muna so mu kai kanmu ɗakuna, irin za mu so mu kai kanmu ɗakin miji. To but amma sai mijin ya zo, kuma komai lokaci ne. Su daina ganin kamar ai mu ne ba ma son auren ko wani abu. Su ɗan sa wa ransu su yi haƙuri, shi lokaci ne, idan lokacin ya yi ko kana so ko baka so dole za ka yi shi. Sharri za ka yi mun?
No, cool your mind, baby.
Burge ni inda saurayi na ɗan
Ai ni ya mara amma sai kika ji zafin. Amma da kai jaki.
Mai level 8 ya zo aka sungumi mai barkono. Mai level 8 sama aka tika shi da ƙasa. Da basan gurin. In auri wanda ya dace. In auri Abbas.
Wataƙila har kin manta da ni ko Mardiya?
Ya za in manta da kai bayan har yanzu ina da tarin tambayoyin da zan maka?
Na kula da hakan. Amma yanzu ƙofa buɗe take, za ki iya mun duk tambayar ki so ki mani, ni kuma insha Allah zan amsa miki tambayoyinki.
A ina ka sani da kuma abubuwa da dama a kaina? Da fatan dai ba za ka ƙara bani irin amsar da ka bani a baya ba.
To, da farko dai kusan unguwarmu ɗaya da ke. Mu muna nan bayan high tension. Kin taɓa wucewa ta wajejen unguwarmu, ina tsaye a lokacin. Tun daga wannan lokacin na ji na kamu da ƙaunarki.
Da sauri sauri haka?
Tun daga wannan lokacin na fara bibiyan duk wani movement naki. Hatta wurin da kike aiki na sani, amma ki tsaya. Kada ki tsorata, ki tunanin zan cutar da ke ne ko ɗaya. Ina bibiyan ki ne kawai saboda ƙaunar da nake miki, ba don wani abu ba. Ina fata dai kin gamsu da wannan amsa da na baki ko?
Ban gamsu ba gaskiya, domin ka bani komai a dukunkune.
Sunana Samira Muktar Muhammad, Mardiya a cikin fim ɗin Garwashi. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.